Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Kamar kullum, ni ce taku Zainab Alhassan Kwalle. Kar ku manta da danna mana subscribing tare da yi mana liking domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora.
Ɗaukar abu mai nauyi da shi, kuma baka ji ba yadda yake min zafi, kuma duk sanadiyyar bugun da azzaluman can suka yi min ne. Habib kallon Hassana ya ce, "Muga hannun." Hassana da gaske hannun yana Hassana da gaske hannun yana mata zafi, amma ba sosai ba. Miƙa ma Habib hannun ta yi. Habib ko na amsar hannun da ya riƙe ya ja mata shi da ƙarfi sosai yana ɗan bubbuga hannun. Hassana da ƙarya take, hannun ba wani ciwon ku zo a gani yake mata ba. Ai take ta fara kuka tana cewa, "Wayyo Oga Habib, bar shi haka dan Allah." Habib ko bai bari ba, ya ci gaba da latsa ma Hassana hannun yayi, ita kuma tana ihu tana rirriƙe hannun Habib. Habib dakatawa yana kallon Hassana ce, "Kin sha maganin ki?" Kai Hassana ta gyaɗa masa. "Je ki ɗauko min in gani," cewar Habib. Hassana kallon Habib ta yi ta ce, "Na fa manta shi a ofis ɗinka." Habib shiru yayi ya ci gaba da danna wayar shi. Hassana kuma so take ta yi ma Habib maganar su Bili, ta rasa yadda za ta yi, sai zuwa can ta kalli Habib ta ce, "Oga Habib, dan Allah kar ka dawo da su Bili sai nan da sati. Dan Allah Oga Habib, ka bar su sai sun yi sati, ka ji dan Allah." Habib ko kamar jiran Hassana yake yi ya je aje wayar hannun shi, ya kalli Hassana ya ce, "Wallahi wallahi idan har aka kuma faɗa da ke a sanat." Habib kai ya girgiza, bai ce ma Hassana komai ba. Hassana ko ta ce, "Tom ai ni ba ni ke tonon su ba, su suke tono na." Hassana kunun ta da dama ma Habib ta miƙa mai ta ce, "Ga kunun ka karya, kar ya huce." "Ba zan sha ba," Habib ya ba Hassana amsa. Hassana kallon Habib ta yi ta ce, "Oga Habib, me yasa kin ɓata min rai yau?" Hassana dama tun a sanad da ta kori su Bili ta ga irin kallon da Habib yake mata. Ita yanzu tashin hankalinta ɗaya, kar ya ce zai cire ta a matsayinta. Hassana kallon Habib ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Oga Habib, dan Allah ka yafe min, Allah ba zan kuma ba. Ba zan kuma ba, ko sun min zan rinƙa banza da su. Dan Allah kar ka cire ni a matsayina." Habib kallon Hassana ya ce, "Daga yau kar ki kuma faɗa da kowa a gun nan." Habib ya faɗi maganar cikin gargaɗi. Hassana cikin sanyi ta ce, "Allah ba zan kuma ba," cewar Hassana, sannan ta ɗauko kunun ta ce, "Tom gashi ka sha." Habib amsa yana sha, da yake Habib kan three-seater yake zaune. Kafin Habib ya gama shan kunun, Hassana da ke kusa da shi zaune gefen kujerar ta kwanta tana jiran Habib ya shanye kunun ta fita da kwaf ɗin. Sai dai kafin Habib ya shanye kunun, bacci ya kwashe Hassana. Habib ko yana gama ya ce, "Na gama, tashi karki bacci, kike mun bacci, ki je ki kwanta." Abinda Habib ko bai sani ba, Hassana har ta yi baccinta. Habib jin Hassana ta yi shiru, kallon ta yayi abin mamaki, sai ya ga ashe ma bacci ta take yi. Habib bubbuga Hassana yayi ya ce, "Ke tashi ki je ki kwanta, zan rufe ƙofa ta." Hassana ta ce da ke jin Habib sama-sama. Habib kuma buga kafar Hassana yayi. Hassana da bacci sosai ya kwashe ta ce, "Wayyo Allah na, Tom ina zuwa." Habib tsaki yayi ya tashi ya kashe wutar falon, ya nufi bedroom ɗin shi inda dama Hassana a falon shi ta same shi. Cikin dare Hassana ta farka fitsari ta ganta cikin duhu. Ai take ta fara ihu don ta mamanta kwata-kwata ba a bedroom ɗinta take ba. Hakan yasa Hassana ta fara ihu tana laluban makunni, amma bata gani ba. Ita a tunaninta wani ne ya shiga ya kashe mata wuta, inda dai ita bata kashe wuta a haske ta kwanta. Ai Hassana dagewa ta tana ihu. Habib ko da yayi nisa sosai bacci, cikin bacci ya ji ihun Hassana a falon shi. Da sauri Habib ya tashi ya nufi falon. Yana zuwa ya kunna wutar falon. Ko da ya kalli Hassana a firgice take. Tsaki Habib ya ce, "Shikenan ke a ko mai baki da hankali?" Hassana baki ta turo tana cewa, "Oga Habib, ni fa na manta ba a bedroom ɗina nake ba, kuma ni bana kwana a duhu." Hassana da fitsari ya matse ta, kallon Habib ta ce, "Oga Habib, dan Allah ina jin fitsari." "Ki je naki toilet ɗin ki yi mana," cewar Habib. Hassana kallon Habib ta ce, "Oga Habib, dan Allah fa wallahi ya matsan." Habib yana jan tsaki ya nuna ma Hassana bedroom ɗin shi. Hassana da saurin da ta shiga tana fitowa ta nufi falon Habib. Habib kuma ya koma bedroom ɗin shi ya kwanta. Hassana zaune ta yi a falon Habib dan ita matsoraciya ce sosai. Sai da Hassana ta tabbatar ya isa a ce Habib ya yi bacci, sannan ta lallaɓa ta shiga bedroom ɗin shi ta kwanta can bayan shi tana addu'ar kar ya tashi. Washe gari Habib sai da Ya yi sallah sannan ya tada Hassana. Tana tashi side ɗinta ta nufa. Hassana da wuri ta yi abin da za ta yi, ta yi shirin ta tafiya aiki. Hassana na fitowa ta ci karo da Habib, shi ma zai tafi. Hassana da sauri ta ƙarasa gurin Habib ta ce, "Ina kwana, Oga Habib, lafiya?" Habib ya amsa ma Hassana. Hassana da sauri ta ƙarasa gurin Habib ta ce, "In zo mu tafi tare?" Kai Habib ya ɗaga ma Hassana. A mota Hassana ta yi ta roƙon Habib akan dan Allah kar ya amshe matsayinta. A haka dai suka isa, Habib bai amsa ma Hassana ba. Can ɓangaren Bili ma, ita ma yau da wuri ta je sanar, tana zuwa ta shiga ofis ɗin manaja. Bayan sun gaisa ne Bili ta kalli manaja ta ce, "Manaja, wai baka ce komai ba game da maganar da yarinyar nan ta yi jiya?" "Eh, ina so yau zan ma Oga Habib magana. Idan ya zo kar ki ji komai, matsayinki na nan." Bili cikin jin daɗin abin da manaja ya ce ta ce, "Manaja, idan har kai min haka, ni kuma na yi maka albishir ɗin tsaida auren mu cikin watan nan. Ai ko ki shirya zama amarya, dan ina mai tabbatar miki Oga Habib zai amshi magana ta. Ni na san ta yadda zan bullo mai." Habib na zuwa babu daɗewa manaja ya shiga ofis ɗin shi. Bayan sun gaisa ne manaja ya ce, "Oga Habib, dama akan maganar da Hassana ta yi jiyan ci kan matsayin supervisor da ta ce bata yarda ba. Oga Habib, idan zaka duba, Hassana ba ta da experience ɗin da za a ba a matsayin mataimakiya. A ganina a matsayin supervisor zai fi dacewa da ita. Shine nake so ka ban dama a sake haɗa wani meeting ɗin, ka sanar da Hassana da kanka, za ta fi yarda da ta yi haƙuri." Habib kallon manaja ya ce, "Babu damuwa." Yau ma kamar jiya manaja da kanshi ya sanar da kowa staff akwai meeting. Ƙanƙanin lokaci kowa ya halarta meeting ɗin. Manaja ne ya tashi ya ce, "Jiya mun yi meeting inda muka tabbatar da matsayin supervisor a mataimakiya Tom, amma kuma sai aka ɗan samu misunderstanding inda Hassana ta tashi ta ce bata yarda da ita Oga Habib ya ba matsayin. Don haka yau Oga Habib zai tabbatar da matsayin kowa da kanshi. Oga Habib, bismillah." Habib yana zaune ya fara magana kamar haka. "Ni na ba Hassana matsayin kamar yadda ta ce jiya, don haka matsayinta na nan na mataimakiyar manaja, ita kuma supervisor za ta zauna a matsayinta." Habib na kaiwa nan ya yi shiru. Manaja sosai hankalin shi da ran shi ya ɓaci jin abin da Habib ya ce. Manaja da ƙyar cikin ɓoye yanayin ɓacin ran da yake ciki ya tashi ya ce, "To masha Allah, Allah fatan kowa ya ji matsayin shi, don haka kowa ya tsaya ya yi aiki sosai don za mu riƙa bincika aikin kowa. Idan muna samun mutum da rashin kula da aiki, to za mu ɗau mummunan mataki a kan shi." Nan taron ya tashi inda aka bar daga Farida sai Bili. Bili kallon Farida ta ce, "Yau zan aje aiki dan ba zan yarda ba in yi aiki a ƙarƙashin yarinyar nan, dan ni gaskiya sai dai mu yi ta faɗa da ita. Kuma bisa ga alama Oga Habib ya fara son yarinyar nan. Tunda ake meeting kin taɓa ganin yayi magana akan wani abu? Amma yau da kanshi ya tashi yana tsara yadda za a yi. Gaskiya ni yau zan bar aikin nan." Farida kallon supervisor ta cikin damuwa ta ce, "Supervisor, idan kika bar aiki dan yarinyar nan, ai wallahi kin faɗo, kin faɗo. Zama zaki yi mu haɗe mata kai. Ke da manaja ma ke jin maganar ki? Ai idan kika ce yanzu kin aje aiki, wallahi ta san dan ita kika aje, ta san tsoro kika ji. Ke dai kawai ki yi haƙuri, aiki ma ai yanzu aka fara. Ai sai mun ga bayan yarinyar nan a gurin nan. Kina nufin duk abin da ta yi mana za ta ci banza ne? Yanzu abin da nake so da ke, ki aje maganar barin aiki, mu fuskanci ta ina za mu fara. Kuma kin ga abin zai zo mana da sauƙi. In tana da takamar saman ki take, to ita ma manaja ai saman ta yake. Kuma kin ga manaja yana jin maganar ki. Yanzu ki je ki samu manaja ki sanar da shi zaki bar aiki, mu ji me zai ci." Bili shawarar Farida ta bi. Manaja na zaune a ofis ɗin shi yana tunanin yadda zai bullo ma Habib. Sai ga Bili ta shigo. Bili kallon manaja ta yi, daga ganin kwanciyar idon Bili ka san tana cikin damuwa. Manaja kallon Bili yayi ta fara magana kamar haka. "Tabbas na san ranki zai ɓaci da abin da ya faru. Ki yi haƙuri." Bili da ta dakatar da manaja ta ce, "Manaja, maganar haƙuri ta ƙare, dan ni yau zan bar aiki a kamfanin nan. Dan ba zan iya aiki ƙarƙashin yarinyar nan ba." Manaja cikin damuwa da barin aikin da Bili ta ce za ta yi ya ce, "Bili, na san za ki bar aiki ne saboda matsayin da Oga Habib ya ba yarinyar nan. Ki yi haƙuri, na yi miki alƙawari zan dawo miki da matsayinki kafin nan da ƙarshen watan nan." Bili kallon manaja ta yi ta ce, "Ka tabbata diya?" Murmushin maganar yayi sannan ya ɗaga ma Bili kai. Bili cikin jin daɗi ta tashi ta fita. Ɓangaren Habib ko yana zaune a ofis ɗin shi. Hassana ta shigo da fara'ar tana zuwa ta idasa inda Habib yake zaune. Babu zato babu tsammani sai da Habib ya ji Hassana ta rungume shi ta ce, "Oga Habib, na gode, na ji daɗin matsayin da ka bayyana a gaban staffs. Na gode sosai dear." Hassana saurin rufe bakinta ta yi. Ta saki Habib za ta gudu don suɓutar baki ta yi. Habib jawo Hassana ya yi ta dawo ya riƙe ta ya ce, "Maimaita abin da kika ce." Habib ya faɗi maganar yana kallon Hassana. Hassana hannu ta sa ta rufe idonta ta ce, Ni fa babu abin da na ce. Habib hannun Hassana ya riƙe yana murzawa. Hassana ihu ta fara tana cewa, "Wayyo Oga Habib, da zafi Allah." Tom, maimaita abin da kika ce, cewar Habib. Tom, na ji, tsakanin maimaita. Habib sakin hannun Hassana yayi. Aiko yana sakin da ta gudu. Habib jingina yayi da chair ɗin da yake zaune kanta. Idon shi rufe yana maimaita sunan da Hassana ta kira shi da shi. Yayi murmushi sannan ya ci gaba da abin da yake yi. Hassana tana fita ofis ɗin Habib ta wuce wajen koyon girkinta. Ba ita dawo ba sai la'asar. Tana dawowa ta je kan roba chair. Ta zauna tana kallon staffs ɗin wajen, sai aikin su suke. Hassana na nan zaune ta ga fitowar Farida daga ofis ɗin Bili. Farida ta zo daidai inda Hassana take za ta wuce. Hassana ta ce, "Farida, me ya shigar da ke ofis ana tsakiyar aiki?" Farida da mamaki ta kalli Hassana, sai dai ta murmushi ta ce, "Zan shiga duk inda nake so a kamfanin nan a duk lokacin da na so. Gargaɗi na ƙarshe da zan miki, kar ki kuma shiga sabgata. Idan ba haka ba zan ɓatar da ke da tarihinki a cikin kamfanin nan." Hassana tashi ta tsaye tana kallon Farida don ta bar shakkar ta ce, "Ni kuma ina miki albishir, zan yi amfani da dama ta da nake da ita in kore ki Sanat Company baki ɗaya. Ko kin san dan ke na amshi matsayin nan? Ba zan taɓa barin Sanat ba sai na ga bayan ku. Mu zuba ni da ki." Farida dariya ta yi jin abin da Hassana ta ce, ta ce, "Ai ko in dai dan ni kika amshi matsayin nan, ina mai tabbatar miki kin yi aikin banza. Ƙara ma ki tsaya a share-sharen ki da wankin toilet zai fi miki. Dan ni Farida na fi ƙarfin ruwa a gurin mutum ƙasƙantacciya irin ki wadda ba ta da asali. Ni ba Sanat kaɗai zan kore ki ba, har gidan Oga Habib sai na yi amfani da basirata na kore ki baki ɗaya, sakarya mai aiki a titi babu ofis." Farida na faɗin haka ta bar gun kafin ta ji abin da Hassana za ta kuma cewa. Hassana ko zama ta yi a gun tana maimaita maganganun Farida a zuciyarta. Tabbas sai na yi amfani da matsayina a gun nan na mataimakiyar manaja Farida na kore ki a gurin nan. Hassana ta daɗe zaune a gun sannan ta tashi ta shiga ofis ɗin manaja. Maganganun da Hassana ta ji ana yi ne a ofis ɗin manaja ya hana ta shiga. Manaja ne ta ji yana cewa, "Farida, na ji duk abin da kika ce, wato ta amshi matsayi ne don ta kore ki aiko a kamfani. Kar ku damu, ku dai ku ban nan da lokaci kaɗan sai na tabbatar da sai ta bar Sanat ya da kafafunta. Na san yadda zan mata." Hassana ji ta yi ba za ta iya jure sauraro ba, kawai ta banka ofis ɗin ta shiga. Hassana tsayawa ta yi tana kallon su ɗaya bayan ɗaya, sannan ta kalli manaja ta ce, "Manaja, a da ina maka kallon adali, amma kuma a yau ina maka wani irin kallo wanda ban san ya zan kira ka da shi ba. Sai dai ina mai yi muku albishir, daga kai har su ba ku isa ku sa in bar Sanat ba, sai dai ni in bar ta a lokacin da na so." Hassana shiru ta yi sannan ta ci gaba da cewa, "Manaja, na zo ne ka ban ofis. Oga Habib bai faɗi a baki ofis ba a lokacin da ya baki matsayin," cewar manaja. Hassana juyawa ta yi za ta tafi, Farida ta riƙo hannunta ta ce, "Ji mana, kina tunanin za ki iya karawa da mutum uku ko? Yaro man kaza bai san wuta ba sai ya taka. Tabbas haka abin yake. Babu komai, za ki iya tafiya." Farida ta idasa maganar tana sakin hannun Hassana da ƙarfi. Hassana kallon manaja ta yi ta ce, "Manaja, idan har haka zaka ci gaba da tafiyar da aikinka, to ba wai su ba, hatta kai ma zaka iya barin Sanat cikin ƙanƙanin lokaci. Ka bar ta takamar kana da fawa a gun Oga Habib, ni zan ruguza fawa taka." Hassana na faɗin haka ta ja ofis ɗin da ƙarfi ta fita. Manaja da su Bili kallon juna suka yi. Manaja ya ce, "Kar ku ji komai, zuwa gobe aikin zai fara. An yarinyar nan sai ta bar gurin nan cikin satin nan. Zan yi amfani da barinta gurin nan da take yi kullum. Don haka kar ku ji komai, cikin satin nan komai zai zo ƙarshe." Su Farida cikin jin daɗi suka kashe da juna ita da Bili. Hassana ko gu ɗaya ta samu ita ma ta zauna tana tunanin ta ina za ta fara ɓullo musu. Wani tunani ya zo ma Hassana, ya sa ta tashi ta nufi ofis ɗin Habib. Hassana zama ta yi tana kallon Habib sannan ta ce, "Ina da tambaya." Habib ɗagowa yayi yana kallon Hassana sannan ya ce, "Ina ji." A tsarin masana'antar nan manaja zai iya haka nan ya keɓe da wasu suna hira? Habib kai ya girgiza ma Hassana. Hassana kuma ta ci gaba da cewa, "Ni a matsayin da ka ban zan iya tsawatarwa akan abin da na ga ana yi ba daidai ba?" Kai Habib ya kuma ɗaga ma Hassana. Hassana kallon Habib ta yi ta ce, "Shikenan Oga Habib, ni zan wuce gida. Akwai abin da zan yi. Ki bari mu wuce tare mana," cewar Habib. Hassana haƙuri ta yi har lokacin da Habib ya tashi suka wuce tare. Washe gari Hassana ta gama shirinta na tafiya aiki. Habib ya ce mata yau ba za ta ba. Hajiyarsa na kiranta. Habib da kanshi ya ɗauki Hassana ya kai ta gidansu. Yau sati ɗaya kenan rabon Hassana da zuwa Sanat saboda kullum gidan Hajiya Turai take wuni.
Can ɓangaren su manaja ko a cewar shi sun samu damar dakatar da Hassana aiki bata sanar ba. Aiko haka aka yi yau Hassana ta zo aiki saboda Hajiya Turai yau ta je unguwa ba ta gida. Hassana na zuwa ta samu gu ta zauna inda take zama. Hassana na nan zaune manaja ya zo wata takarda ya miƙa ma Hassana ya ce, mun baki suspension na sati ɗaya sakamakon rashin zuwanki na sati ɗaya da biki ba, kuma babu wata sanarwa ko dalilin haka. Hassana amsar ta takardar ta yi ta kalli manaja ta ce, manaja kana ban mamaki da soyayya ke so ta sa ka manta wace ce Hassana a Sanat Yogurt. Ko da yake karka ce ina cika baki, bari in yi shiru, amma ina so ka san wani abu, zan tafi ne kawai don uzurin kaina amma ba wai don dakatar da zuwa na ba. Hassana na kaiwa nan ta tashi ta tafi kamar yadda manaja ya ce mata. Tun daga wannan rana Hassana ta fara zuwa koyon girkin ta kullum har na tsawon sati ɗaya kamar yadda manaja ya bata. Habib ko da ya tambayi Hassana lafiya ta bar zuwa aiki, faɗa mai ta yi manaja ne ya bata suspension. Habib bai ce ma Hassana komai ba. A haka dai har Hassana ta yi sati ɗaya. Zaman Hassana da Habib ko masha Allah, dan a hankali a hankali hankali shakuwa ke ta ƙara shiga tsakanin Hassana da Habib sosai. Yau Hassana da wuri ta tashi ta shirin zuwa aiki. Tana zuwa ta samu gu inda ta saba zama ta zauna. Bili ko da ke cin karanta babu babbaka ƙarfe 2 ta zo aiki. Abin sosai yayi ma Hassana daɗi. Ganin Bili yanzu ta zo aiki, yanzu ta zo aiki. Hassana tashi tai tana kallon Bili ta ce, ‘'yan matan manaja, ki ce yadda kika ga dama haka kike zuwa aiki. Tam ki koma gida sai nan da sati 2 ki dawo. Bili dariya ta yi ta ce, ban da lokacin ki amma ga manaja nan bari ya zo ya baki amsa. Manaja ƙarasowa gun yayi yana kallon Bili irin lafiya. Murmushi Bili ta yi sanan ta ce, Dare wai ta ban suspension na 2 weeks. Mu je manaja ya ce ma Farida. Hassana kuma kallon manaja ta yi ta ce, ai wallahi sai ta yi zaman gida na sati 2 nan da na ambata. Bili kallon manaja ta yi ta ce, Dear mu je ka rabu da ƙaryar. Hassana da ranta ya ɓaci sosai da sunan Bili da ta kira ta ta ce, shine kare shi da ke binki kamar marin da manajar ya yi ma Hassana ne ya sa bata ƙarasa faɗin abin da ta yi niyya ba. Manaja hannu ya sa zai kuma wanka ma Hassana mari. Ya ji an mangare shi. Ya ji an ce, manaja! Habib da fitowar shi kenan daga ofis ɗin shi ya ci karo da marin da manaja ya yi ma Hassana. Manaja ya kuma ɗaga hannu zai ƙara mata ne Habib ya mai wannan kira. Habib ran shi ɓace ya ƙara saƙon yana zuwa ya ɗaga hannu sai da ya yi ma manaja mari ƙwarara guda uku. Sannan Habib ya nuna shi da hannu ya ce, manaja ashe baka da tunani? Ban sani ba. Yau fa ta dawo aiki daga suspension ɗin da ka bata. Haka bai yi ma ba, yanzu ta dawo zaka ɗaga hannu ka mare ta a kamfani na kuma? Okay, ba komai ba laifinka ba ne. Manaja Hajiya Turai da Habib ya ji ce yayi saurin jiyowa. Hajiya Turai zuwanta kenan ta hango Hassana.
Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraron mu, madalla da ba mu lokacinku da kuka yi. A nan ne za mu ɗan dakata ba don mun gaji ba, sai ku tara da mu a lokaci na gaba. Kar ku manta da danna mana subscribing tare da liking domin samun
Da Ni fa abin nan ya fi ƙarfina.
zarar mun.
A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini wato Taskar Makaranci domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.